Cikin abubuwan da zai taimake ki a zaman aure shi da ke ƙoƙari ya zamto ƙirjinki yana iya ɓoye sirrin gidanki. Da yawan mata suna da problem a wannan babin. Mata da yawa ba su iya ɓoye sirrinsu. Yanzu wata har a TikTok sai ta faɗi alaƙanta da mijinta. Wata da ganin habaicin da ta yi a status ɗinta kasan da mijinta take. Kuma duk mace da, ku riƙe wannan ƙa'idan, duk mace da ba ta iya haɗiye sirrin gidan aurenta, to gaskiya ta sa ta yi terminating lokacin da aurenta zai mutu da kanta. Saboda kina fitar da wannan sirrin waje, za ki gayyato rikicin dangin miji, ki gayyato rikicin dangin mata. Ana nan abin da za ku yi daidaita ku biyu ya riga ya shiga gari, harka ta dagule. Ke kina nadama, kina so ki koma ɗaki, yanzu uncle ya ce kaza, baba na kaza ya ce kaza, rikici na waje, ke kina shan azaba. To me aka yi baya ba zani? Sannan abin da ya kamata mu sani a wannan babin shine babu wani gidan aure da bai da irin nau'in nasa matsalan, babu wannan gidan. Dan da akwai gidan da ba za a samu matsala ba, to da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuna sana a tarihi, sai da ya je masallaci ya kwana 29 a masallaci, saboda mai ɗakin gabas da mai ɗakin yamma duk sun harba nuclear weapons ɗinsu, ana ta ƙoƙarin a gyara hazo kafin Annabi ya dawo. Abin da ya faru kenan. To yanzu wanda kike faɗa ma sirrinki, ita ma fa gidanta da matsala, ta fi ki wayo ne yasa baki ji nata ba. To dan me ke ba za ki ɓoye taki sirrin ba? Akwai ta baiwar Allah, yar uwan mu ce, mutanen Sokoto ne. Wallahi ta zo duk an ne faru mijinta sai ta kwashe. Kun san ko mata yawanci kuna da best friend da ake abin nan. To ita ƙawarta tana cikin matsala, ita kuma komai ya faru da mijinta sai ta je ta kai complain wurin ƙawarta, komai sai ta faɗa mata. To sai ƙawar take ganin ai ita da ita ke da irin mijinta, ita da yau take sallah shar a wurinta. In taƙaice muku magana, ƙawar ba ta da aure dama. Wallahi ƙarshe sai mijin ya auro ƙawarta. Ita ƙawar da ta gane duk abin da ta san wancan na musguna mishi, cikin hikima sai ta tana kyautata mai daga waje. To kuma dole ya karkata gare ta. Ƙarshe sai ya aure ta. Wannan auren, kun san aure mafi zafi a wurin ku shine auri wadda ta san sirrinki. Mace ba ta san wannan a duniya. To ita wannan da aka auro ta, wallahi sai da ta koma kamar mahaukaciya. Ta yaro a hanya yana wasa, yana gara abu, yana gudu, sai ta ce taho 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 yaro. Sai ta kira sunan mijinta ta ce ya ci amana, yayi amre munafuki. To kaga munafukan fa suna da yawa. Da baki naki munafurcin ba, ai baki buɗe mai ƙofar da zai tasa ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su sani.